An taɓa annabi sai mun taɓa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Hamidum Majid.
Dukkanin wanda ya taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wasallam, dokar tana nan daram, babu gudu babu ja da baya.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Annabi sallallahu alaihi wasallam red line ne, jan layi ne, khattun ahmar. Dukkanin wanda
Allah saka malam da alkhairi. Sheikh Khamis Al-Misri kenan yayin da yake gabatar da huɗuba akan mambari game da haƙoƙuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan huɗuba ta zo ne a matsayin martani ga kotun ECOWAS, wacce wata ƙungiya wai da sunan kare haƙƙin ɗan adam ta nemi kotun ta tarsasa gwamnatin tarayyar Najeriya, ta tarsasa gwamnatin jihar Kano ta soke dokar kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran jihohi waɗanda suke da dokoki makamantan waɗannan. Wannan ya zuwa musulmai kwatsam a bazata a yanayin da musulmai suke cikin jimami da damuwa game da wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar na zub da jini da 'yan ta'adda suke yi, abin da ya faru a jihar Plateau da abin da ya faru a jihar Edo. Amma ECOWAS bata damu da zub da jinanin mutane da ake ba da haƙƙi ba, kawai abin da ya dame ta wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dokar da aka tanada a hukumance a cikin jihar a soke ta. Shin wace irin ƙungiya ce wannan? Sheikh Khamis Al-Misri yayi huɗuba mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmanci game da haƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin uslubi kakkausa. Ga duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana da lokaci, an so ya ba da lokacinsa isasshe domin kallon wannan huɗuba don ya ƙara sanin matsayi da daraja da ainihin wato falaloli na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, da girman haƙuƙuwansa akan halittu gabaki ɗaya, da kusancinsa da ficensa a wajen Ubangiji subhanahu wataala, da hukuncin wanda ya zage shi, tare da zazzafan martani ga wannan ƙungiya ko wannan kotu wacce waccan ƙungiya ta nemi ta wannan ƙazamin hukunci akan al'ummar musulmai.
Sallallahu alaihi wasallam ya tsira, wanda ya karkace ya balgace daga shirya annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken batacce kuma halakakke. Ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Rayuwar mu fansa ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Rayuwar mu ba ta da amfani matuƙar ba za ta zama fansa ga wannan zaɓaɓɓe cikin wannan al'umma ba. Wannan shine taken wannan khutuba ta mu ta yau, ƴan uwa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne cikin wannan al'umma, duk cikin wannan al'umma, kai dukkanin wata halitta da aka halitta ba a yi halitta irin halittar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Masoyin Allah ne, Allah ya zaɓe shi, ya kusanto da shi gare shi, ya sanya ya fi kowa falala. Duk wata mahaifiya da za ta yi haihuwa baya irin haihuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ta a dukkanin duk duniya tun daga farkon duniya har ta. An yi kuma ba za a kuma ba, shi ɗaya yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa damma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hatta sunan annabi sallallahu alaihi wasallam an tsago shi ne daga sunan Allah Maɗaukakin sarki. Ma'abocin Allah al'arshi shine Mahmudu, abin yabo. Wa hadha Muhammadu, annabi kuma Muhammadu sha yabo sha lele a wajen Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ɗan tattauna wani ɓangare na dangane da abin da ya shafi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ji yadda yake tausasawa bayinsa, yadda yake tausasawa abokan zamansa, yadda yake tausasawa bayan Allah wanda aka aiko shi cikinsu. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙoƙi da dama a kanmu da ya kamata mu sani. Saninsu shine zai sanya mu jagorantar da shi a matsayinsa na cewa shi jagaba ne kuma jagora ne kuma farin jakada ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ar-rahmatul muhda, wato rahama ne kuma wanda aka shiryar da shi kuma mai shiryarwa. Allah ta ko'ina ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baya faɗin abu na shari'a in dai ba wahayi ba ne. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la al ayat. Annabi an tsarkake masa ainihin wato harshen sa, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, an tsarkake zuciya kai gabaki ɗaya aka zo aka nuna kacokan rayuwar annabi da ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya katange su, ya yabe su, babu yadda wani kure zai shiga cikin shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin azim salawatu rabbi wa salamuhu alaihi bi abi wa ummi anta ya khairal wara.
Wasalatu rabbi wassalamu mu'attira ya khatamar rusulil kirami Muhammada bil wahyi wal qur'ani kunta mutahhira laka ya Rasulallahi sidqu mahabbatin wa bi faydhiha shahida al-lisan wa abbara laka ya Rasulallahi sidqu mahabbatin la tantahi abadan wa lan tataghayyara laka ya Rasulallahi minna nusratun bil fi'li wal aqwali amma yuftara. Wannan shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mahaifi da mahaifiya dukkaninsu fansa ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi da Alƙur'ani ya kasance ya tsarkaka kuma an tsarkakar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata soyayya ta musamman daga gare mu. Laka ya Rasulallahi sidqu mahabbatin, yana da wata gaskiyar soyayya daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa bi faidhiha shahidan lisan wa abbara. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za mu fayyace waƙoƙi da aka yi dan yabansa da nassoshi da suka zo dan sanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, huɗu ba ɗaya biyu sun yi kaɗan musan wane ne annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka nufdika bil arwahi wa hiya rakhisatun, wato rayukanmu mun ba da su su zama fansa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da rayukan namu masu arha ne, ina za ka kama a wajen Allah Maɗaukakin sarki da kuma tabbatuwa wajen yin ɗa'a da aikin nagarta dangane da Allah Maɗaukakin sarki. A dukkanin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam yunaji rabbahu bi 11 raka'a, yana munajati, yana zuwa gurin Allah maɗaukakin, yana yin ainihin wato sallah raka'a 11 domin munajati, ganawa da Allah Maɗaukakin sarki. Wa yabki fiha, Allahu akbar, yana sallan nan kuma yana yin kuka sallallahu alaihi wasallam saboda tabbatar da waccan ayar qumil laila illa qalilan. An ce masa qum faqama 23 sana, malam ya tsayu shekaru 23 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa har sai da kafafunsa suka zo suna kumbura suna tsatsagewa saboda neman yadda Allah Maɗaukakin sarki. Wata rana Bilal radiyallahu ta'ala an ya shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana sallah, ya ji shi yana kuka, ya ce limadha tabki, me yasa kake kuka ya ma'aikin Allah? Wa qad ghafara Allahu lak, alhali an gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa akan cewa afala akunu abdan shakura, shin bana kasance bawa mai ainihin wato godiya ba? Lamma atatka qumil layla istajabta laha al'ainu taghfu wa amma alqalbu lam yanami tumsi tunaji alladhi awlaka ni'matahu hatta taghalghalat al-awramu fil qadami azidu sadrika fi jawfi adh-dhalami sara wa dam'u 'aynayka mithlu al-hatil al-'amami. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kumin laila ta saukar masa, istajabta laha, sai ka amsa wannan kiran ta yadda muka faɗi cewa ya tsayu yake yin wannan ainihin wato tsayuwar dare na yin wannan sallah ɗin. Al'ainu taghfu wa amma alqalbu lam yanami, wataƙila ido zai iya rufewa, amma fa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗa kaske take, a farke take sallallahu alaihi wasallam. Tumsi tunaji alladhi aulaka ni'matahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin munajati da Allah Maɗaukakin sarki saboda cika ni'imar can da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, hatta taghalghalatil awramu fil qadami, malam ta yadda zaka ga kafafunsa suna kukumbura suna tsagewa dan dai tabbatuwa a amsa wancan a matsayin godiya da Allah Maɗaukakin sarki ya masa. Al-lailu tasharuhu bil wahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudi ayatun istaqim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Da daddare kuma, ma'ana da yini, Annabi zai tsayu wajen ibada domin gode waccan ni'imar. Da daddare kuma zai raya wannan daren, ya raya shi da ainihin wato ayoyin Alkur'ani mai girma. Wa shayyabatka bihud ayatun istaqim, kuma waccan ayat cikin suratul Hud ta sanya ka furfura tun gabanin lokacin ta bai yi ba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Izwa ƙarshen waɗannan ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki yake cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha, Hudu da ƴan uwanta, waɗannan ayoyin na ƙarshe ƙarshen Hud sun sa ni furfura.
Annabi ya san abin da ba mu sani ba sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayawarsa ga al'umma. A koda yaushe annabi yana ummati, ummati, ummati. Annabi yana jin tausayin wannan al'umma, yana jin kanta ƙwarai da gaske, yana tausaya mata, yana tunkuɗe mana abubuwan da mu kuma muna kai kanmu ga halaka. Amma a yau annabin shi ya zama abin renawa, shi ya zama abin zagi, shi ya zama wasu marasa mutunci masu ɗebabban ni'ima da Allah ya kwashe musu albarka, har a zo a cewa a cire wata doka wai da take magana a kan waɗanda suka ci zarafin annabi a yi musu doka. Muna dan da sauko a ƙarshen wannan hutuba, ku jira mu da izinin Allah. Yusallin rawatib, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin salloli na ratibai na filfili kenan, wanda in ka haɗa su zaka same su guda raka'o'i ne guda goma sha ainihin wato 12. Wa'annan banda farilla fa a gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daransa kamar yadda muka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawanta zikiri ga Allah Maɗaukakin sarki. Hatta na Aisha radiyallahu ta'ala anhu aka rawaito take cewa kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, a kowane yanayi in kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Kathirul istighfar, annabi yana yawaita istighfari. Idan ya zauna a majalisi annabi yana yawaita faɗin rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim mi'ata marra, so 100. Yau kai kuma so nawa ka tuba ga Allah Maɗaukakin sarki? Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi salatul fajr, sallar asuba kenan, yakan zauna a wannan wurin zama wurin sallah yana ta ambatan Allah har sai lokacin da rana ta yi tulu'i. A lokacin aikin hajji shuhida rafi'an yadai, an ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannu yana roƙon Allah ala naqatihi, yana kan taguwarsa tun daga bayan azahar hatta gurubi shamsi, har sai da rana ta faɗi yana roƙon Allah. Annabi fa muke magana, wako dan Allah mun san annabi? Shin da gasken muna san annabi? Shin da gasken muna karanta sirar annabi? Shin da gasken faɗin mu rayuwar mu da iyayen mu fansa ne gare shi? Shin da gasken haka muke jin annabi? Ko kuma dai kawai a baka ne? Ko kuma dai kawai muna jin sa a wani tarihi a matsayin hero ne da ya gabata? Da sake wallahi sai mun yi muraja'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. San annabi ya fi ƙarfin in faɗa a fatar baka kawai. Wannan ma kana yi wa matarka, wannan ma kana yi wa abokinka, kana yi wa kowa irin wannan so ɗin. San annabi so ne guda biyu. Dole a ɗabi'ance kawai ka ji kana san annabi dan shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kana san annabi dan gaskiyarsa, dan amanarsa, dan tausayinsa, dan jin kansa ga al'umma. Bil mu'minina ra'ufur rahim. A ɗabi'ance zuciya dole ne ta so annabi sallallahu alaihi wasallam. A shari'ance dolan doliya ka so shi kuma ka bi shi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai da gasken gasken kana son sa, kada ka ci sai yadda ya koyar, kada ka sha sai yadda ya koyar, kada ka sa kafa can sai yadda ya koyar. Babu abin da bai koyar ba. Inda gaske ina so na kwaikwayo koyarwarsa mana, ko dai ƙarya muke kawai. Muna cewa muna so, amma za mu jagorantar da wani ba annabi ba, ƙarya ne. Muna cewa muna so, amma ga koyarwarsa a gefe, ga fahimtar mu a gefe, ƙarya ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dukkanin wani wanda yake son wani to yana yi masa da'a. Yayin da kake ƙaunar wance ta ce yi min kaza, za ka yi hanzarin cika mata umarni. Ya kuma annabi ya ce yi, kai ka ce ba za ka yi ba. Ya ce bari, kuma kai ka je ka yi, kuma ka ce kana son sa, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin ƙaunar wannan al'umma ƙwarai da gaske. Lokacin da ya shiga garin Makka a shekara ta 8 bayan hijira, ya shiga fatihan muntasiran, ma'ana a matsayin ya buɗe garin Makka, a matsayin ya ci nasara. Maimakon a ga annabi misali yadda ake tsammanin wasu jagororin idan suka shiga a gansu da izza da kirari da kaza, da ɗai annabi bai yi wannan ba. A'a, ya kankan da kai, kansa a sunkuye, ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki a matsayin shi ne ya ba shi wannan nasara, ba iyawa da gwaninta tashi ba, saboda kankan da kai ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kamshi, yana son turare, yana son abu mai kyau.
Yana son dukkanin waɗannan abubuwan ba tare da wuce gona da iri ba. Shi yasa yake gaya mana ma inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Yo ai Allah ma mai kyau ne kuma yana son mai kyau. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah yana so idan yayi wa wani ni'ima a ga alamun ni'ima a tattare da shi. Duk wa ya koyar mana wannan? Annabi ne ya zo mana da wannan shari'ar. Ma'ana bai zo mana da kadai wato bazaza ba, ma'ana mutum kullum gashi nan cikin wani ayaga, wani rikitacce rikitacce, in ka gan shi wani ash'atha akbara. A'a, musulunci yana son kwalliya da ado ba tare da wuce gona da iri ba. Annabi yana son ainihin ya faɗa Allah yana Allah ya mai kyau ne kuma yana son mai kyau. Duk waɗannan ababe kyawawa da tsafta duk annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su. Ya zo mana da cewa minal fitra, yana daga cikin fitra mutum ya dinga datsa gashin baki, ya dinga yanke faratu, ya dinga ainihin wato aske gashin gaba. Yake umarta mu da mu dinga yin wanka idan za mu zo idi, idan za mu zo ranar ainihin wato juma'a, domin mu zama fi ahla suratin, ma'ana mu fito a mafi kyawun sura, a mafi kyawun gani. Idan an ga mutum, za ka zo ga gana, ka gana da mahalicinka. Yau za ka zo masallacin juma'a, amma baka iya sa tufafi mafiya kyau gare ka ba, amma yanda aka baka wani appointment da wani, sai ka tsatsa ainihin wato zaɓi mafi kyawun sutura da tufafi sannan ka sanya. To annabi ne ya koya mana yayin da za mu je ibada wajen Allah, ko dai karatun ƙur'ani, ko sauraron ƙur'anin, ko sauraron tafsiri, ko yin tafsirin, ko kuma hutuba, ko juma'a, ko idi, mu sanya abu mai kyau, mu fito a mafiya kyau daidai gwargwadon iko, gwargwadon yadda kuwa Allah ya hore masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk bayanin nan da muke na sha'a yatiman, yatimal abawai, annabi ya taso ne a matsayin maraya, ba tare da mahaifi ba, ba tare da ainihin wato mahaifiya ba. Mahaifinsa ya fara rasuwa, sannan mahaifiyarsa ta biyo bayansa. Amma a haka annabi bai hana samun kyakkyawar tarbiyyar da duk duniya babu ɗa da ya tarbiyyantu da irin kwatankwacin tarbiyyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake alamta mana akan cewa saƙo ne babba ga dukkanin wasu marayu. Maraici ba hanya bace ta ɗaiɗaicewa, maraici ba hanya bace ta Allah baya son ka, maraici ba nuni cewa an wofantar da kai ba ne abadan, sai ma a ƙara maka ƙaimi da cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam kana yatiman, kai watakila mahaifi ne, to shi annabi da mahaifin da mahaifiyar dukkaninsu bai ainihin wato riske su har lokacin girma ba, Allah ya karɓi kayansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantu a wajen waɗanda suka tarbiyyantar da shi, suka samu ainihin wato mafi alherin wanda suka tarbiyyanta. Labarinsa ya fantsama ko'ina, jin halitta a kyau da ɗabi'a da jarumta da sadaukantaka da ɗabi'u, duk wannan yankin ba a ga irin ya annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wanda ya kalli annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda ya zo gurinsa, zai ga annabi yana murmushi, yana ƙanƙan da kai ga mutane. Idan ya je duba mara lafiya, annabi yakan yi takanas ya je duba mara lafiya. Shine fa shugaban ƙasan dukkanin musulmi baki ɗaya, amma yakan yi takanas ya je ya duba mara lafiya, ya yi masa addu'a kuma ya roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo cikin majalisi, watakila ba zai iya gane annabi da wai misali tufafi ko wani fadanci ko wani girmanci da ake masa ba. Annabi in ka gan shi cikin sahabbai, sai dai ka iya gane shi ta irin ladabi da nutsuwar sahabbai da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba shi da wani tufafi mutamayyizan an gairihi, ma'ana wani tufafi da yake banta ya bambanta da su a cikin sauran sahabbansa. Yusallimu ala subyan, annabi hatta ƙananan yara ya nemi su ainihin wato sallama, yana sauraron bukatunsu, ya ji da me suka zo. Wannan wani babi ne ƙwarai a cikin sira annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sallah ake yi, ya ji kukan yaro, annabi yana ƙoƙarin ya gaggawa domin ya gama wannan sallar don kada a fitini wannan mata wacce take ɗauke da ‘yarta, saboda ƙauna ga ɗan ko ‘yar da kuma ita wannan mata ɗin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki jikarsa wa huwa yusalli bin nas, Yana yi wa mutane sallah. Idan ya tashi ya ainihin wato ɗauke ta, idan zai yi sallah kuma zai yi sujjada sai ya ajiye ta, sallallahu rabbi wa salamuhu alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kankan da kai, saboda rashi, akan katif, akan ainihin wato tabarma, idan ya kwanta kaga shatin wannan tabarma ta fita a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baitun min at-tin bil qur'ani ta'muruhu tabban liqasrin munifin bata في نغم تسير وفق مراد الله في ثقة ترعاك عين إله حافظ حكم فوضت أمرك للديان مصطبرا بصدق نفس وعزم غير منثلم. سي النبي صلى الله عليه وسلم إنه رسول الله في بيته يغسل ثوبه، أجدنس النبي يكن وينك تفافنسا. النبي صلى الله عليه وسلم yana kakaci da iyalansa, bai zamo mai ɗaura rai ba, bai zamo mai cukulewa a koda yaushe ba, bai zamo mai ɓata rai da kaushin mu'amala da kaushin hali wa sahabbansa ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri, izuwa ƙarshen aya. Har na Aisha radiyallahu ta'ala anha take rawaito mana, ko ake rawaito mana daga na Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Imam Ahmad ya fita cikin Musnad, take cewa na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin fitarsa, ma'ana tafiye-tafiyensa, lokacin ina karama ban yi jiki ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo a zo a zo a yi tsere. Dan haka sai ya ce mu yi tsere ni da ke Aisha. Dan haka lokacin tana ɗanya shakaf, bata tara ainihin wato bata yi nauyi ko jiki da yawa ba, suka yi tsere sai ta wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata tafiyar da aka zo, Nana Aisha ta ce lokacin na yi jiki, shekaru ya kama ni, ta ce Annabi ya ce zo mu tsere, sai ta ce a hakan za mu tsere? Ya ce eh sai mun yi. Lokacin da aka yi tsere sai Annabi ya tsere mata, sai ya ce to don haka yanzu hadhihi bitilka. To kin ga kenan ɗaya da ɗaya a Hausan mu kenan, ma'ana Annabi ya rama. Kakaci, nuna soyayya da nuna cewa ma'ana ba a nuna irin diktatoriya, ma'ana in ka faɗi abu ra'ayinka ne yankan wuka, ku ji ra'ayinsu, ku ji daga su menene suke ba da na shawara, ku sauka da akan shawarwarinsu idan na daidai ne. Annabi ya kasance yana sauraron iyalansa ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da kuskure ya gani a gidansa, za ka ga ya yi mu'atabar wannan kuskuren bilutuf, ma'ana ya zargi wannan kuskuren bisa tausasawa, yana kawar da munkari bisa hanya mafi kyawun kawarwa sallallahu alaihi wasallam. Kai yakan ɗauki yaro, duk girman Annabi, duk matsayinsa, ya ɗauki yaro ya ɗora shi akan cinyarsa, ya sumbace shi. Wataƙila ma idan ya ɗauka yaron zai masa fitsari, amma ba zai ce ga yaron kunan ba, ko ya ce ba ruwana da shi. A'a, Annabi zai yi rashi akan, ma'ana zai yayyafa ruwa akan wannan ainihin wato bigiran wannan fitsari ɗin, dan a nuna maka soyayyarsa ga yara, dan a nuna muku yadda yake tausasawa a ainihin wato gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk rayuwarsa gabaki ɗaya akan ceto wannan al'umma ne, akan da'awa ne gabaki ɗaya rayuwarsa. Ƙoƙarinsa a isar da wannan saƙo inda bai kai ba. Idan zai magana ya takallamu bil husna, yana wa'azi da mafi kyau, yujadilu billati hiya ahsan, yana yin musu in ta kama ai musu da abin da yake mafi kyawun abin da ya kamata a yi. Wata rana wani mutumin ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo masa da irin yanayinsu da kaushi, yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin yanayinsu. Annabi ya ce salma badalaka, tambayi duk abin da kake so, yakan saurare su. Wata rana hutuba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, irin wannan mutumin ƙauye ɗin ainihin wato ya zo, Annabi yana hutuba, Annabi ya tsayar da hutubarsa, ya jawo wannan mutumin ƙauye kusa da shi, ya karantar da shi abin da yake buƙata, sannan aka ci gaba. Annabi yana bayani da dukkanin bayanin yadda mutum zai fahimta, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Lokacin da Ƙuraishawa suka killace, suka ainihin wato yi hisarin a muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hana su ci da sha. Wannan tsananin yunwa da ƙishirwa bata sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun juya baya ba, saboda tarbiyyar da ya bawa ainihin wato sahabbansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zauna kusa da shi zai dinga jin kamshi ne yana tashi A tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rahama, ga tausasawa, ga jin kai, ga nutsuwa da kwanciyar hankali. In ka ga Annabi ba za ka so rabuwa da shi ba. In ka gan shi ka san Annabi ne. Ina jin Ka'ab dan Malik, in ban kuskure ba, a yaƙin Uhud, lokacin da ake yama ɗiɗin an kashe Annabi, an kashe Annabi, ya ce ni ne farkon wanda na fara gane Annabi da wannan bakar ƙwayan idansa da take cikin kwalkwalin hular ƙarfe. Ina ganinsa na gane innahu rasulullah, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, bai mutu ba. Dan haka ya ɗaga murya ya ce Annabi yana nan a raye, bai mutu ba. Sun san shi, sun ci da shi, sun yi auratayya, su ɗin surukansa ne, shi ɗin surukinsu ne. Sun je yaƙi tare, sun dawo tare, ya aike su, sun amsa saƙonsa, ya musu sallah. Abubakar ya ja Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ya rasu sun masa sallah, suka zama mafi alherin al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ba mutane kaɗai ba, hatta daskararrun abubuwa, jamadat, sun san kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kututturen itacen dabino wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa da yake hutuba. Lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mimbari sabo, sai Annabi ya hau wannan sabon mimbarin. Malam, aka ji wani nishi da sauti yana tashi daga wannan kututturen itacen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rarrashe shi, ya ba shi haƙuri, sannan ya samu nutsuwa. Itace, itace yau a ce ya fi ka motsi. Wallahi in baka taimaki Annabi ba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Hakika Allah ya taimake shi, taimakon Allah da dukkanin wasu nau'ika, ko dai mutane ko aljanu ko dabbobi ko duwar watsu ko abubuwa da dama. Magana akan waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, kutuba ɗaya ba za ta yi ba, kutuba biyu ba za su yi ba, kutubobi da yawa sun yi kaɗan musan wane ne annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusanto da matasa kusa da shi ƙwarai da gaske, yana ba su abin da suke nema na shawarwari, na addu'o'i, na nusantarwa. Wata rana wani matashi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son kasantuwa da kai a aljanna. Wato su son su da Annabi sun san zai yanke saboda rayuwa ce. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, dole Annabi zai mutu, su ma za su mutu. To abin da matashin nan yake so, ina son kasantuwa da kai a gidan aljanna. Annabi ya ce na'am, abin da za ka yi, a inni ala nafsik bi kathrati sujud, je ka taimake ni da yawan yin sujjada, ma'ana da yawan yin sallah, da izinin Allah za mu zamo tare da kai a gidan aljanna. Allah ka haɗa mu tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Allahumma kullil muslimina atba'a nabiyyika fawqa kulli ardin wa tahta kulli sama'in, salla alaihi Allah fi malakutihi ma qama abdun fi salati wa kabbara, salla alaihi Allah fi malakutihi ma Aqaba al-laylu an-nahara wa adbara, salla alaihi Allah fi malakutihi ma darat al-aflaku aw najmun sara, wa alaihi min ladun al-ilahi tahiyyatun روح وريحان بطيب أثمرا, وختامها عاد الكلام بما بدا بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلوات ربي وسلامه عليه. Da ƙarshe, wannan 'yar matashiya da muka ji ba komai ba ne akan waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau an samu wasu masu ɗaya babban rahama waɗanda ba su da albarka, ba tsarki a bakunansu. Mun ji wata kotu daga cikin ECOWAS wai suna bayani akan cewa gwamnatin Najeriya inda suka yi dokar waɗanda suke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tunkuɗe, a ajiye wannan doka ɗin, ma'ana a daina zartar da wannan hukunci na cewa wanda ya taɓa janabin Annabi a ƙarshe a kashe shi. Wannan shine abin da aka gabatar. A nan daga wannan mimbari mai tsarki nake so na isar da jinjina da godiya da ƙarfafa ga gwamnatin jihar Kano. Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In an yi ba daidai ba muna faɗi, in an yi daidai kuma ya kamata mu faɗi ɗin. Mun ga abin da majalisa ta yi na nuna cewa idan an taɓa Annabi sai mun taɓa. Dukkanin wanda ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dokar tana nan daram, babu gudu babu ja da baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam red line ne, jan layi ne, khattun ahmar. Dukkanin wanda yayi wallahi sai an kashe shi. Dukkanin wanda yayi sunansa gawa, matacce. Babu wani dokar mai jan kunne da za a saurara, kowane ne. In mutum kuma yana tantama ya gwada ya gani. Babu tsoro, babu wargi.
Ku haɗa mu dukkaninmu, ku ci kwikwiye mu, ku je ku yi duk abin da za ku yi. Kun daɗe ba a yi ba. Wai ma ga abin tambaya, tun da kake a rayuwa a Najeriya, lokacin mujamala ya wuce da yin shiru. Shin kun taɓa ganin yau ga wani cikin waɗanda suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda kotuna sun hukunta musu cewa hukuncinsu shine kisa? Shin ku zo mana da mutum ɗaya wanda yau aka ce an naffaza wannan hukuncin a bainar jama'a mu gani, wannan laifinsa ya zagi Annabi, gashi nan an bindige shi ko an harbe shi ko an kashe shi. Ku ba mu ɗaya. Ban sani ba, ga wani dattijo, ko ka taɓa gani a rayuwarka? Ni dai ban taɓa gani ba ko ban taɓa ji ba. Wai laifinsa ya zagi Annabi kuma an kashe shi. Ana cewa an yanke hukunci, eh, an yanke hukunci, to amma a zartar da hukuncin a kashe ɗin, wa ka taɓa gani an kashe? Amma saboda munafurci, wai wata kotu daga can uwa duniya, wai wannan ma hukuncin da ake yi a ce a daina ɗin, to sun daɗe ba su yi wannan yunƙuri ba. Matuƙar akwai manabir kuma matuƙar akwai masu kishin musulunci, da izinin Allah mun san ba za su yi ƙasa a gwiwa sai sun wan ainihin wato banzantar da wancan doka. Doka ce ta ƙarya, doka ce ta cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkanin wanda ya ba da gudunmawa wai aka zartar da wannan doka ɗin, tabbas wannan zai zamo la'antacce tsinanne na Allah Maɗaukakin sarki. Kuma muna jira muna gani, ai wannan gwamnati ba Muslim Muslim ba ce ya kawo ta? Shin akwai abin da Muslim Muslim za ta yi sama da ta kare wa addinin mutane addininsu? To muna nan muna jira, bari mu ga me za ku yi akai. Da wannan nake amfani a karo na biyu daga wannan mimbari mai tsarki a karo na biyu, ‘yan uwa da muka roƙi ainihin wa ko kuma muka nemi taimako na dangane babban wani project da za mu gabatar na wannan makaranta ta Alƙur'ani mai girma, ta ƙira'o'in Alƙur'ani, wanda mun yi bayani ‘yan uwa kuma ana ta amsa wannan kira. Nake so ne amfani da wannan dama, wannan mimbari mai tsarki, dukkanin wanda ya sa taro da sisi daga kan mafi karanci zuwa sama, ina amfani da wannan mimbari mai tsarki akan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ma dukkanin wanda ya ba da kaɗan ko da yawa. Ubangiji Allah ya sanya musu a cikin mizanul hasanat, Allah ya ruɓanya musu arziki da dukiyarsu, kuma Allah ya ba mu ikon mallakar wannan guri. Har yanzu dai da saura 'yan uwa, ƙofa a buɗe take. Allah ya saka wa kowa da alkhairi albarkacin ainihin wato.